Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da jefa mutumin ƙuri'a da shiga ƙungiyar kidnapping ba su da wani bambanci a fahimta ta. Wannan kusan saƙo ne zuwa ga 'yan uwanmu 'yan arewacin Najeriya masu hankali, ba masu zage-zage ba, ba mahaukata ba wanda ba su abin da suke ba. Saƙo ne zuwa ga masu hankali kamar yadda na saba yi, ba yau ɗaya na fara ba. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku 'yan uwanmu 'yan Najeriya, 'yan uwanmu na musulunci da 'yan uwanmu na jini. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi ƙoƙari ku samu ma wannan ƙasa mafita. Zaɓen Tinubu ba ƙaramin kuskure ba ne wanda 'yan arewacin Najeriya za su sake maimaitawa. Ba da bambanci ga shiga ƙungiyar kidnapping da wanda ya zaɓi Tinubu. Tun farko su Sheikh Malam Jafar Mahmud, Allah saka masa alkhairi, Allah ji kansa, ya nuna muku bala'in wannan mutuna, amma ba ku ji ba. Aka laɓe ga wasu al'umma waɗanda suke kiran Muslim Muslim, a zaɓi musulmi, mataimaki musulmi. Amma tun lokacin da an kai zaɓen an ka ƙare, in ba ku manta ba, akwai wata magana an danne ta, an bari ɗauko ta. An ƙara zaɓe kenan, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya hito ya faɗi wata gaskiya, ya ce shi bai zo don shi musulunci aiki ba. Kashin Shatima ya ce bai zo don shi ma musulunci aiki ba, ya zo don shi dimokuraɗiyya. A lokacin kura ta tashi Najeriya, wasu musulmi suka ce wai sai ya taho ya ba da haƙuri ya jaye wannan magana tashi. Alhali gaskiya ne, bai zo don shi musulunci aiki ba, kuma bai yi wa musulunci aiki ba, kuma Tinubu bai yi wa musulunci aiki ba. Amma duk da haka kalmar Muslim Muslim ba a batta ba. Yau arewacin Najeriya bala'in da ta shiga a wannan mulki na Tinubu ba taɓa shiga shi ba, mu dai ba mu taɓa gani ba. Amma duk da haka nan ana samun masu tallata wannan gwamnatin cewa a jefa mata ƙuri'a. Wai ana ganin siyasa ra'ayi, siyasa ba ra'ayi ba ce. Ra'ayi ya kai sai an baka kuɗi. Duk wanda ya ga cewa shina bayan Tinubu, to ni ban shakka shina iya shiga ƙungiyar kidnapping a ɗora ɗaukar mutane ana bashi kuɗi, tunda zai bi bayan Tinubu na dan a bashi kuɗi, dan a bashi kuɗi. Shugabannin ga da su a cikin ta'addanci, mai mai daga cikinsu da su a cikin ta'addanci. Duniya ta tabbatar da haka, kuma kun tabbatar da haka. Amma dan a baku kuɗi kuka komo kuna goyon bayan wannan hayaniyar, wannan rigimar. Akwai wata magana da zan faɗa dangane da abin da ya shafi demokradiyya fa, ba bambanci tsakanin Kirista da kuma musulmi a wurin da za ka zaɓa, babu bambanci. In dai Kirista zai yi aiki da constitution na demokradiyya wanda ta zana ba tare da wani kuskure ba, shi za shi biya, tunda in kai rantsuwa constitution za ka biya. Kuma musulmi ma in ya zai shi ma constitution zai hawa shi aiki da shi, constitution nan zai aiki da shi, ba bambanci, ba canzawa. To wallahi ba ka da bambanci da Kirista. Don Kirista in ya hau je a kiristancin shi gehe, shi bi demokuraɗiyya, don ita ba la sharika lahana, demokuraɗiyya ba haɗa ta da komi. Don haka ba ta da bambanci. Shi ma musulmi in ya hau zai aje musulunci gehe, shi bi demokuraɗiyya. Kenan kaga ba su da bambanci. Kai in ta kai ta kawo, zaɓen Kirista a demokuraɗiyya ya ma hika zaɓi musulmi. In dai zai aiki da demokuraɗiyya, to ya hika zaɓi musulmi. Saboda musulmi bala'i da ka ƙara mai. Su malamai waɗanda sun kasan demokuraɗiyya sun san ko nake nufi a haka. Amma jahilai na ba sani, bari in baku wani misali. Yanzu misali a ce alade, cochon, gashi ya mutu, alkhinzir, alade ya mutu, a ce ga mutum biyu da musulmi da Kirista, sai ɗai ya ci wannan aladen da ya mutu. Kuma ba za a samu mai cin wannan aladen ba sai an jefa ƙuri'a, a jefa ƙuri'a akan wanda zai cin wannan aladen. Tsakaninka da Allah, kai musulmi, in an ka ce sai ka jefa ƙuri'a, wa za ka jefa ma ƙuri'a shi ci wannan alade? Za ka jefa musulmi shi ci wannan alade, ko za ka jefa ma Kirista arne kahiri shi ci wannan alade? Kaga dole za ka jefa ma Kirista shi ci wannan aladen, tunda musulunci ya dama musulunci ya haramta cin alade. Kenan za ka zaɓi Kirista nan shi ci wannan aladen in dai har zaɓen dole na yadda ka zaɓi musulmi.
Fiye da ka zaɓi musulmi, wannan kiristan za ka zaɓa shi wannan alade, ko ba haka ba? To haka dimokuraɗiyya take. To mataccen alade ya yi daraja a wajen Allah fiye da dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya ta yi muni tunda ita shirka ce, shirka ce da Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kaga ‘yan uwa musulmi, mu shiga taitayin mu. Masu zancen Muslim Muslim, ku bar su, ba gaskiya ba ne. Wallahi dimokuraɗiyya ba ta alaƙa da musulunci. Duk wani malami da kun kai zai hito shi tallata muku Tinubu da sunan Muslim Muslim, wallahi ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Ko kuma a tambaye shi me yayi, me suka yi? Ai tun da hawan su Kashi Shatima ya ce bai zo hidayin musulunci aiki ba, kuma Tinubu bai yi wa musulunci komai ba sai kashe musulmi. To kuma ina zancen Muslim Muslim in dai akwai kumiya? Don haka in kunni ya ji a jiki ya tsira. Mu ƴan uwanku ne, maƙwabtanku ne, kuma ƴan uwa na jini, ƴan uwa na addini, duk ƴan uwantaka kowace muna da Najeriya. Don haka ku ci tsoron Allah, ku tsamar da wannan ƙasa a cikin wannan bala'i da ta tunkara. Kada ku zaɓi wannan tsohon. Wannan tsohon, kuskuren da 'yan arewacin Najeriya za su yi shine sake zaɓar shi. Kuɗin da za a baka ka zaɓi Tinubu, ka san da sanin kamar an baka fiya-fiya na ka samu kanka ka cika mutu, ko an baka kuɗi ka zai ka sai maganin ɓera ko guba ka samu kanka ka cika mutu. Don za a zaɓi a zaka a dinga kisan ku kuma kamar yadda aka saba a yanzu, kamar yadda aka saba a yanzu. Kai yau halin da Najeriya take ciki da kisan musulmi da ake ciki, wai mutum shi to shina goyon bayan wannan gwamnatin. Kai ka san in ya samu hanyar shiga kidnapping, wallahi sai ya shiga. In ya samu inda zai kisa mutane, shi ma ba shi kuɗi, sai ya shiga. Da haka shiga taitaye ku, kan wanda ya tallata muku demokuraɗiyya da sunan musulunci, babu shi, ƙarya ne, ba ta da alaƙa da addinin musulunci. In kunne ya sha, jiki ya tsira. Kuma wannan saƙo ne ga 'yan uwanmu na arewa. In ba ku san demokuraɗiyya ba, ku tafi ku karance ta, ku santa waye ita. Ta yi ƙarfin zancen ra'ayi ko kaza. Yau in ma ka ce ba ka jefa ƙuri'a, akwai masu cewa demokuraɗiyya a cilasta musu ne ake yi. Tsakaninka da Allah, in kai zaman ka a gidanka ka ce ba ka jefa ƙuri'a, ba ka hitowa ka jefa ƙuri'a, akwai wanda zai azama bindiga a ce sai ka to ka jefa ƙuri'a, sai ka yi zaɓe? Babu. Ba wanda ya sai ce sai ka yi zaɓe. Sai ka yi zaman ka baka yi ba. In baka yi ba kuwa, mi zai faruwa? Ba wani abu da zai faruwa. To amma sai a ce a'a, cilasta mana an kai, kuma bayan cilasta mana an kuma ra'ayi na, kuma sai an baka kuɗi. Kai ka taɓa ganin cilasta kuɗi? Wallahi ba gaskiya ba ne. Da haka ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Masu tallata wannan gwamnatin azzalama mai shan jinin musulmi, ana ji ana gani, ga haraji tun da sun ka hau sun ka cire tallafin mai, kuma ba a bar cin bashin a Najeriya har zakuwa yanzu. Amma duk da haka akwai wasu daƙiƙai daga cikin malamai da takwallai daga cikin jahilai da waɗanda suke ba san inda duniya ta sama gaba ba, don abin da za a ba su na masarufi, amma su jefa al'umma cikin bala'i. Wala haula wala quwwata illa billah. Allah shi kawo mana mafita, Allah shi kawo mana mafita. Allah tabaraka ta'ala ya sa ƴan uwanmu ƴan Najeriya su gane wannan jan kunna. Assalamu alaikum warahmatullahi.